Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, mun zo muku da sirri na mallaka, mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Namiji saurayi da yake da budurwa yana so zai mallake budurwarsa saboda waƴansu dalilai nasa. To albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa, ga laƙani na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana son budurwar nan tasa, amma kuma ita budurwar tasa tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jujjuya mar baya, tana jajja masa aji. Da zai yi mata magana ta WhatsApp ma sai ta share shi ta ƙi kula shi, ko kuma da zai kira ta a waya ma sai ta ga kiran nasa amma kuma ta ƙi bin sawun kiran, ko kuma da zai je ƙofar gidansu ma ya aika ta zo sai ta ƙi fitowa. Shi kuma ya rasa yadda zai, yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwar nan tasa saboda ta so shi, saboda ta ƙaunace shi, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kansa. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk saurayin da yake son mallake budurwarsa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa. Insha Allah in har ka yi amfani da wannan sirri to za ka mallake budurwarka. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri yana zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar, aurenta zai yi, amma kuma ita budurwar tasa tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Da zai kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaga kiransa, ko kuma da zai je ƙofar gidansu ma ya aika ta zo sai ta ƙi zuwa, ko da zai mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula shi. Shi kuma ya rasa yadda zai yi, yana ta so ya samu sirrin mallaka ta yadda zai mallake budurwar nan tasa saboda ta so shi, saboda ta ƙaunace shi, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kansa. To ka yi amfani da wannan sirrin, za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka sosai insha Allahu ta'ala. Ko kuma kana tsaka da soyayya da budurwarka sai wani wanda ya fi ka kuɗi ko ya fi ka wani abu ya zo ya nuna mata yana son ta, to sai hankalinta ya karkata kan wancan, kai kuma take neman watsi da kai. To idan kana so ka dawo da hankalinta kanka ta rabu da wancan, to ka yi amfani da wannan sirri. Ko kuma idan kana tsaka da soyayya da ita, ko iyayenta suka nuna kai ba za ka aure ta ba da sauransu, to ka yi amfani da wannan sirri. To insha Allah za ka mallake budurwar nan taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar idan namiji saurayi yana so zai amfani da shi, to da farko dai namiji zai samo farar takarda ne, zai samo tawada, sai ya samo alƙalami. Kamar yadda ka ga an rubuta nan, kai ma haka za ka rubuta. Za ka ga an buɗe abubuwa guda biyu. To za ka saka sunanka a sama, za ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka, Sai ka naɗa wannan takardar sai ta zama laya. Bayan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, to sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwala, za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama za ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. Bayan ka yi sai ka ɗauko wannan layar ka ɗaura a saman carbinka. Bayan ka ɗaura, to sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rab" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin walaƙad hammat bi wa hamma biha da niyyar Allah ka mallaka min budurwata wance", sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka budurwarka wance, Allah ya jefa sanka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sanka da ƙaunarta, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka. To kullum za ka yi wurdin walaƙad hammat bi wa hamma biha kullum 3000 tsawon kwana 11. A rana ta 12 za ka samo fararen kaji manya guda huɗu sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar sai ka je ka toni rami jikin randa ta ƙasa sai ka binne ta. To wallahi wannan sirrin duk namiji saurayi da ya amfani da shi akan budurwarsa, za ka ga yanda hankalinta da tunaninta zai dawo kanka, za ka ga yanda za ta so ka in sha Allah. Bisalam.